A sakamakon canjin yanayi da ake shiga daga lokacin zafi zuwa lokacin sanyi, kuma a irin wannan lokacin ne ake samun iska, sannan kuma iskar na haifar da gobara. A wani ɓangaren kuma a irin wannan lokacin ne cututtuka ke shiga jikin al'umma. Hakan ya sa gidan talabijin na Kakaki ya ji ta bakin wasu daga cikin al'umma kan yadda suke kula da kansu da ma yaransu a irin wannan yanayi.
To ni gaskiya sanyi baya zama takura a gurina. Lokacin sanyi in ya zo, ina neman kayan sanyi in saka a jikina yanda ba zan samu shiga wani yanayi na takura. Wannan shine kawai.
To ni dai na yi wa yarana tanadi kayan sanyi da kuma haka ɗan mai da zai ɗumama musu jiki, kuma ba wanka ko da yaushe ba. Gobe zan iya ɗan goggoge musu jikinsu, in shafa musu mai mai ɗumi, in sa musu kayan sanyi da hulunan su.
Assalamu alaikum. Tanajin da na yi wa yarana sabida gabatowar wannan yanayi na sanyi da ake fama da shi, na yi musu tanajin kayan sanyi sabida kowane yanayi da irin yanayin da yake zuwa a kowane lokaci. In za a tafi makaranta, ana sa wa yaro irin rigar sanyi daga ciki, sai a ɗora masa uniform duk dan sabida sanyi, sai ka sa masa dai kaya masu tsafta sabida yanayin sanyi, in an fita ana ɗebo ƙura. To sabida wannan lokacin sai ka samar wa yaro kayan sanyin ma ba ɗaya ba, kowane lokaci ya zamto cikin tsafta sabida yanayin sanyi shi ko yaya ka fita da kaya kana dawowa da datti.
A ci gaba da bin matakan kare kai daga kamuwa da sanyi a irin wannan lokacin, mun ji ta bakin wasu daga cikin masu sana'ar ta kayan sanyi.
Alhamdulillahi, wannan kasuwa mai albarka ta Ƙofar Wambai, masha Allahu, gaskiya dai ciniki ya buɗe duba da yanayin da aka shigo na lokacin sanyi. Wannan lokaci na yanayin sanyi, 'ya'ya da iyaye da kowa da kowa yana zuwa ya sayo wa yaransa kayan sanyi da kuma abubuwan da ya kamata, tun daga kan safa, hular sanyi, jaket da abubuwa dai na rigunan kayan sanyi, tun daga kan yara ƙanana har zuwa manya. Kowa muna iya ganin sa a cikin wannan kasuwa ta Ƙofar Wambai mai albarka.
Assalamu alaikum. Ina sai da kayan sanyi haka da hulunan sanyi da dogayen wanduna. Gaskiya ina sai da ɗaiɗai kuma ina ba da sari. Set kayan sanyi na yara, riga da wando haka na yara haka ɗan shekara 3. Giredi muna sai da shi 2,500. Shi gwanjo yana shura lokacin sanyi. Duk wani haka mai son siyan kaya gaskiya yana bari sai lokacin sanyi. Shi yasa masu dabara suke siya lokacin zafi sai su ajiye da sanyi sai su sa abinsu.
Sauyin yanayi irin wannan kan zo da wasu larurori ko tayar da waɗanda mutum yake da su. Hakan ya sa muka zanta da masanin kiwon lafiya Salisu Umar Durumin Iya, ko ta ya mutane za su kare kansu daga kamuwa da waɗannan cutuka.
Sunana Salisu Umar Durumin Iya, a tsohon mataimakin babban darakta mai kula da ɓangaren sashen aikin jiya, hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano. To, kamar yadda aka sani, lokacin sanyi lokaci ne mai mara daɗi a gurin waɗansu kuma mai daɗi a gurin waɗansu. Mutane sukan so lokacin sanyi su kukkulle ɗaki, a rufe labule, a shiga, a ja ƙofa, a wai dan a ji ɗumi. To gaskiya abin da aka fi buƙata dai ya zamanto mutum yana ɗan shan abubuwa masu ɗumi, yana kaucewa masu sanyi. Sannan kuma kaya, musamman yara in za a makaranta a saka musu riguna musamman da sassafen nan da ake fitowa yanzu. Sannan su kansu manyan suna buƙatar kaya masu ɗumi idan za su fita, musamman dattijai waɗanda suka fara manyanta. A matasa wannan da ɗan sauƙi a kansu. Sannan kada a shiga ɗaki a kunna wuta. In ana so a sa wuta a ɗaki, to a sa wutar a cikin ɗakin a fito daga ciki. Idan ɗakin ya ɗumi sai a fito da wutar waje, a buɗe taga ko da guda ɗaya ce, sai a shiga a je a kwanta, kuma a ƙoƙari a nemi abin lulluɓa. Sannan ko da mutum ya lulluɓa kuma yana bacci, idan ya ji yana gumi to ya buɗe ya sha iska a fita da shi. Wannan su ne manyan shawarwarin. Sannan lalle lalle kamar yadda na faɗa tun a fari, in ba wani dalili na yawo ba, gaskiya ba shi da wani tasiri mutum ya ta wani yawo lokacin sanyi.
A irin wannan yanayi akan shiga da garwashi ɗaki da daddare don jin ɗumi ko barin hita a kunne da sauransu. Wannan dalili ne ya sa muka tuntuɓi hukumar kashe gobara ta jihar Kano yadda ya kamata al'umma su mu'amalanci wuta a sanyin.
Sunana PFS Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano. To yanayin sanyi yanayi ne wanda yakan zo da iska mai ƙarfi, wanda iskan nan mai ƙarfi tana kaɗawa kuma tana da saurin busar da abu Ko da yana da ruwa a jikinsa, nan da nan sai ya bushe. Don haka shi ya sa wannan hukuma take ƙara jan hankalin al'umma a duk lokacin da za su mu'amalanci wuta, to su yi mu'amala da ita kamar yanda ya dace, bayan kuma sun gama su tabbatar sun kashe ta yanda ya kamata. Wannan shi ne zai ba da dama a zauna lafiya ba tare da an samu ibtila'in tashin gobara ba a cikin wannan yanayin sanyi da muke ciki.
To Allah ya sa mu dace, da fatan dai al'umma za a yi amfani da shawarwarin da aka ji. Khadija Bashir Daɓai daga Kakaki TV, Aman Alkhairi.